أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أمر نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات والأخياس. وبعد، أول واجب لنا تصحيح إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وهو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، وهو المعطي المانع المعز المذل الخافض الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، والأول والآخر والظاهر والباطن، القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لم يحوه زمان ولا مكان، وهو محيط لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو محيط بكل شيء. القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. إن الإيمان قول بلسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. ومن علامات الإيمان أن تحب لأخيك كما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله. وما أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. وماذا على وجه الأرض أحق بطول السجن من اللسان. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa: wa idza qala Luqman, to zakur ya Muhammad, ka ambata ya kai Muhammad, ko ko ya wa'izu, ko ko ya kai duk dai mai gargaɗi. Idza sadda Luqmanu, Luqmanu qala, ya faɗa libnihi zuwa ga ɗane, ya huwa alhali shi ko izuhu yana mai wa'azi, yana cewa: ya bunayya, ya kai ƙaramin ɗana. Tasgiru ishfaqin, wannan tasgiri ne na tausayi. Ya kai ƙaramin ɗana, yana tausayi ne. La tushrik billah, kakkai shirka billahi tare da Allah. Ka sani inna shirka, lalle shirka la zulmun, wallahi zalunci ne, azimin babba. To huna jumlatul mu'tarala, a wannan magana da a nan wannan jumla ce wato wadda ta zama mai gittowa. Ana cikin wato ya kame batsin magana, sai a ajiye wannan magana, sai a ɗan kawo ta jumla, sai a kawo kaman irin yadda ake kawo radi, sai a ɗan kawo ta. To wasainal insani, to kaga wannan sai aka koma iyaka can ga wato iyaka magana shi Allah. Mun yi ma wato al'insana ɗan adam wasici bi walidaihi, bi birri walidaihi, da ɗa'a ga uwaye ne, da biyayya ga uwaye ne. To al'insana waɗannan al ɗin nan ta jinsi ce. Kowane irin ɗan adam wato ya ka ya shige nan, wato ya ka da muminansu da kowa da duk muƙamin ɗan adam kowane ne, da kafiransu da kowa, Allah ya yi mashi wasici da yin ɗa'a zuwa ga uwayensa. To nazalat, lafazin aya da ta shuɗe ta sauka ne fi Sa'adin, a cikin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Idan ka ji an ce nazalat ko ko nazala, to ana cewa lafazin aya da ya shuɗe ya sauka, domin har an riga an karanta lafazin ayar. Amma ka ji an ce wa nazala ko aka ce fa nazala, to sai a ce lafazin aya mai zuwa shi ko ya sauka, ba a riga an karanta lafazin ba. Shine lokacin da ya musulunta, sai uwa ta yi hushi ta hasala, ta zo wato ya ka ta yi ta kama azumi, Irin abin da suke cewa yaji cin abinci. Ta yi rantsuwa ta ce ba ta cin abinci, ba ta sha, ba ta abin nan, sai radda ya hurce mu iyaka ar-rasulu ya bi musulunci na. Shi ko ƙi bar mai musulunci. Ta tashi ta koma cikin rana, ta ce ba ta zauna cikin inuwa, sai dai ta zauna ne cikin rana to aka har sai ta halaka. Shi kawai ya zo ya ce mata, ya ke mama, a ce wato ya ka a baki rayuwa, a ƙara baki wata rayuwa, a ƙara baki wata rayuwa, a baki rayuwa har 1000. To ya huɗu 1000, ko da za ta wuce 1000, ki sani wato ya ka lalle sai dai ki mutu, amma ban bari ya ka mu Allah. Da ta yi yaƙini ta gane wato ya ka lalle wato ya yi nisa, to daga nan sai ta ci abinci. To shine wannan ayat ta sauka wato ya kame dalilin shi. To ko da ta sauka dalilin shi, wal ayatu bi itibarin lafzi, aya an tahi ga lura da lafazinta ake lura da shi, ba wai sababin nuzuli ba ake abin nan, ba shi ake lura da shi ba. Ko wato ya ka bi hususin lafzi, abin da lafazin ya yi hususiya da shi da shi ake mi. To al'insani jinsin ɗan adam ne, kowane irin ɗan adam Allah ya hore shi bibirwa da dai wato ya kaga yin da'a ga uwayen shi guda biyu. Idan ka ƙi yin da'a ga uwayenka, umarni ne na Allah wanda baka yi ba, a hankali za ka ga iyaka abin da ke ciki ƙin da'an nan da kai, a hankali za ka cimma natija. Ummuhu, in ji Allah, uwa ta yi hamalatu, ta yi ciki ne, wahanat wahanat, sai ta yi rauni rauni. To wahanan ɗan nan ya nuna ma ya kama fa'uli ne mudulaki, shi ne sa sai ya hito da mafa'uli ne, ya ɗauko ya hito da amilin nashi, shi wato ya kama mai shiri ya ce fa wahanat. Da ta yi cikin ne sai ta yi rauni, wahanan rauni, ala wahana akan wani rauni can na daban. Kaga duk ya zo da tanwini, wancan raunin daban, wancan raunin daban. Tun daga radda mace wato ya ka ta ɗauki ciki cikin rauni take, cikin na ƙara girma tana ƙara rauni, cikin na ƙara girma tana raunin na ƙaruwa. Ashe kaga raunin ɗaukar ciki daban, cikin na ƙara wato ya ka girma, raunin wannan wato ya ka girman cikin kuma daban da wancan da farko. Ya ce wahanan rauni akan wani nau'in rauni daban. To kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce amma wa fisaluhu, yaye ne ya tabbata fi amaini a cikin shekara guda biyu. A yaye shi kwata-kwata ya ka cikin shekara biyu ne. To a nan wannan ayar shi Imamu na Maliki wato ya tahi. Daga radda aka yi hida a yaye shi ba a wuce shekara 2, ana kai shekara 2 sai a yaye shi. Ba a lura ya wadata da nono ko bai wadata da nono ko menene ko duk sai a yaye shi. Mun mazhaba iyaka ta Abu Hanifa ita ba yadda ba. Shi bai ɗauki wannan ba. Sai dai wato yaro ya wadata da nono sannan za a yaye shi. Amma kuma an gamu duk wanda ya yi jinga a shayatan mai da ɗa ne. In suka aka yi jingan nan wadda ta rage sha da nonon nan, daga bakin an shekara guda biyu aka a ƙara kwana guda haramun ne, ba a wuce shekarar nan guda biyu. Shi kuma Imamu na Malik sun tafi ga cewa wato in aka shatar da shi ya kulle shekara 2 cur, sai a diba a gani in ya wadata da nono, wadatuwan nan da nono duk abin da ya sha na wata mace can, wannan bai haramta wannan macen zuwa gare shi, yana auren ta, tana auren ta, tana auren ɗin shi, na auren duk me. To haka shi ma wato ya kame shafi ya tahi, duk abin da aka shatar da mutum bakin shekarar nan biyu, in wata mace can ta ɗauke shi ta shayar da shi nono, to wannan nonon da ta da shi bai haramta tsakaninsu a cikin shekara guda biyu. To ƙurna mu Allah sai muka ce ana shi gode li wato ya ka gare ni Allah gode mani, domin Allah shi an musabbabin wato samuwarka ta asali, su ko uwayenka su ne ya ka dalilin samuwarka amma samuwa ta mujazi. Wal walidayka, sannan washkur liwalidayka, kuma ka gode ma iyayenka guda biyu. Gode wanda zaka me la'anni dunni Allah ta ya kame a wajattuka na same ka wa hadaituka ila islam, na samar da kai na shiryatar da kai zuwa iyaka ga musulunci.
Su ko wato ya ka wato uwayenka wato ya ka me saboda me rabba ya ka sagiran sun rene ka hala kaunuka sagirin kana ƙarami. Yanzu ka diba tun sadda kana jariri ya kana misali in baka wadatuwa ba da suwa. To su duk wannan tarbiyyar tasu ta majazi ne, amma wa tarbiyyar ka haƙiƙi Allah. To komai da suke maka, ni'imar da suke maka iyaka ni'ima ce majazi, amma wato haƙiƙin ni'ima Allah kima iyaka abin. To saboda shi Allah komai nashi haƙiƙi ne zuwa gare ka, sai ka gode mai. Su ko saboda ni'imar da suke ma komai nasu ya kama majazi ne, su ko ya ka wajibi ne me ka gode musu. Wato Allah ya gwama gode musu da gode mai, ya gwama wato ya ka yi musu da'a, yi mai da'a da yi musu da'a sharadi ne. Idan kana ma Allah da'a baka ma uwayenka da'a, aikin banza ne. In kana ma uwayenka da'a baka ma Allah da'a, aikin banza ne, sharadi ne. Albasiru makoma wato ya kami minika taka wato ilayya gare ni yake, kai kanka da kai ake magana. Haka nan wato wa minhuma su ma makomarsu wato duk gare ni suke. Idan uwa naka wa in jahadaka in suka kallaha maka ala an tushrika akan kai shirka bi da ni, ma laysa laka bihi ilmu, abin da sanin shi ba shi gare ka da wannan abin bihi da shirkar nan, fala tudihuma, to kaka mai su da'a, kaka musu, kaka bi su. To shi haƙƙi ga kowane ɗan adam ala kulli hali haƙƙi uku ne. To kai ɗan adam ana son haƙƙin nan uku ka kiyaye su, in baka kiyaye su ba wanda zaka yi ta. Kaga shi Allah shi ne ake cewa la da'ata lil makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Shi Allah yana da haƙƙi a gare ka, la'anna huwa awjadaka, don shi Allah shine ya samar da kai, wato ya ka samuwa wadda ta zan haƙiƙatan, wadda ta zan iyaka ta haƙiƙi. Su ka wato ya ka su a asalin wato samuwarka, amma samuwar da kai wato ya ka ta mujazi su waye. To sai haƙƙin Allah ya zan yahi na kowa, sannan sai shehunka. Shi ko shehunka ya kani misali yana da haƙƙi gare ka kamar yadda uwayenka suke da haƙƙi a kanka. Uwayenka wato ya kasu suka yi dalilin wato ya ka kawo ka cikin alamul ashbahi. Sannan kuma bayan wannan renansu da tarbiyyarka Allah ya azza musu, in suka bari ka salwanta to Allah zai kama su da laifi. Kaga wannan ya ka haƙoƙa. To wannan tarbiyyarka wato ya kawo misali da sai ta rayuka da komai ga barin halaka tana ga hannunsu. To wannan wajibi ne kai ma wato in ka taso wato ya ka alal misali duk wannan kamar sun baka bashi ne, bashin sai ka biya shi. In baka biya shi bashin nan ba, bashi ne wanda Allah bai ƙyale shi. Na yau da'a ga uwayenka. Misali wato ya kame kenan. Shi ko shehinka wato kaga su sun yi dalilin kawo ka a cikin alamul ashbahi. Shi ko wato shehinka sai ya dalilin kai ka a cikin alamul arwahi. Domin shi ya ɗauke ka daga nan ƙasa ya kai ka cikin wato alamul wato ya kame har ya kai ka cikin alamul zarri. To su da suka yi dalilin kawo ka cikin alamul ashbahi sai suka zama kamar sun kawo ka cikin halaka, ba yadda za ka sai halaka. To haƙƙin Allah, in aka ce ga haƙƙin Allah, duk abin da za ka aikata kai ɗan adam, to abin nan da za ka aikata sai ka yi muwafaƙa da uwayenka, sai ka yi muwafaƙa da shehinka, wannan abin gehen Allah ba saba ma Allah. In ka akwai saba ma Allah, ko da saba ma shehinka ne, ko da saba ma wato ya ka uwayenka ne, to sai ka saba musu ya ka kanka ka saba ma Allah, don Allah ya yi girman haƙƙi game gare ka. In kuma aka zo aka ce ga biyayya ga ɗa'a ga mahaifinka ga kuma wato shehinka, shi ko shehinka ya yi girman haƙƙi zuwa gare ka, wajibi ne kai mai biyayya, kai mai iyaka ɗa'a, ɗa'a ta uwayenka ta faɗi. To idan za ka yi mato ya kai mai mahaifinka shi ko ya kai ɗa'a, sai ka ga wato ɗa'an nan ta yi muwafaƙa da ɗa'a ta shehinka. Domin in saɓa ma wato ya kame shehinka ka yi, to saɓa wannan da shehunka ka yi iyaka can da kai ma ubanka ɗa'a ne iyaka duk yadda da kake so iyaka ba za ka same ta ba. Shi na sa wajen bin Allah duk abin da za a aikata kana kiyaye wajen haƙƙin Allah, duk abin nan da inda za ka saɓa ma uwayenka Wajen gehen Allah sai ka yi muwafaka lalle ga Allah daidai kake. Da inda za ka bi uwayenka sai ka yi wato ya ka leƙe ka ga ka yi muwafaka ga wajen Allah daidai kake. To haka ake. To haka wajen shehinka, haka wajen mi wato ya kame wajen uwaye. To shi na sa kai ya ce kakka sake ka bi su, wai in sun kallafa ma akan kai tarayya da ni. To an kawo shirka ne saboda ita shirka ita ce iyaka babba abu, ba ko ga shirka ba ko ga ma'asiya ne. To kakka sake ka bi su. Wa sahibuhuma, ga zaman ku na nan duniya ka abuci uwayenka fid duniya a cikin wato ya ka duniya ma'arufan da abu mai kyau, wato ya ka game uwayenka ka zanka musu ɗinki, uwayenka ka zanka ciyar da su, uwayenka ka zanka musu hidima, uwayensu ka zanka yi musu da'a. Hidimar da za ka yi musu ka zanka ɗaukar kayansu kana wanke musu kana goge musu. In sun buƙaci ka ciyar da su ka ɗauke larurar su, ya ka ɗauke larurar su duk ka zan kai ke ciyar da su. In sun wato ya kame buƙaci haka, tun ba tun kafin shari'a ta ɗauko nauyinsu ta azama duk ka musu haka. Haka ake mai. Domin mai tambaya zo ya tambayi annabi, ya ce wato ma a baru, ya ce ummuka, ya ce sun man, ya ce sun ummuka, sun man, ya ce sun ummuka, sun man, ya ce sun abaka. To ma'ana a kakka walakantar da wato ya ka alhorma uwa. Duk uwa ɗawainiyar da za ta ɗauka da komi naka abin ne yi wahala, za ta yi wahala. Amma ai duk abin da uwa za ta yi ma ya ka wannan abin ba ta yi ma shi sai da goyon uba. Da suturarka da abincinka da nemo abincin da duk komi da komi ɗawainiyarka ya ka duwa ke yi, duk ba uba ke yi ba da uwar taka da shi. To kar ka ɗauki wancan ka buga muhallin shari shi ma ka yi sassauci ga haƙƙin uba. Duk wato ya kame, wato ya kado ɗaya ne. Sannan kuma bayan wannan, har idan mutum ya kawo misali ga biyan taka ta kwashe shi sai ya zan yana tare da uwaye, ya yi musu da'a, ya yi musu biyayya, sai ya zan wato ya ka an samu kuskuren haka sai zan bai musu biyayya ba, sai su kai wa fati. To sai ya bi ƴan uwan uwaye ne ko da lokaci yana sadar da zumuncinsu. To in ya bi su yana sadar musu da zumunci akai akai, to wannan iyakar zumuncin nan zai sadu har ga mahaifi ne a cikin kabari, har sai an rubuta shi barran. Idan kuma ko kuma ya zan duk sati je ziyarce su cikin raularsu, ko ya ka ba da ziyarce su su aku ake wannan magana, duk sati ya ziyarce su, ko ya zan kai musu addu'a, ko kuma ya zan ka bayar da kuɗi, kuɗin sadaka yake ba da su, amma can nuhin shi ya kala da sai a ba su. To duk wannan za su wato tsakaninsu zai saisaita, zai yi saiti ya koma daidai. Wanda duk ya mutu ya zan ya misali tare da uwaye ne irin yadda ya kamata ya musu da'a ya musu biyayya, ya ka bai samu haka ba. To balle wanda ya zan ya kwashe lahiya ya ka game ga mahaifansa. Wa tabi sabila mara anaba ilayya. Da kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wannan wattabi ana magana ne ga dukkan mukallafi. Ka bi hanyar wannan da ya mayar da lamarin shi zuwa gare ni. Wani ƙauri aka ce a wannan aya ta sauka ne ga sayyidina Abubakar Siddiq. Wato sadda shi Abubakar Siddiq saboda mutum ne mai daraja, mai kuɗi, mai alhurma duk faɗin Makka. Shi ɗaya ne wanda ya fara gazganta da annabi. To da wannan lokaci wato da Usman da Dalhatu da Zubairu da Abdurrahman ibn Auf sai suka taso suka zo wajen Abubakar Siddiq. Suka ce mun ga wannan bawan Allah ka zo ka rungume shi, ka yarda da shi, kuma har ka gazganta shi, ka yi imani da shi. Ya wannan abu yake? Sai ya ce musu to tsaya in faɗa muku ku ji. Wannan iyaka gaskiya ce. Shi ne sa kuka ga na riƙa hannun shi iyaka na kama shi hannu biyu. Duk wanda ga wannan zamani ya kurkura ya kucce mashi wannan, to iyaka duk halaka ya riga ya gama ta. Ya ce to wannan da kuke ganin shi duk abin da ka mallaka ga duniya don ka kashe mashi ya kama kai komi ba. Ya dai kama masu bayani, ya yi ta masu bayani. To nan wuri aka sai Allah zuwa imani gare su. Daga sai suka ce to kai mu wurin shi.
Ya kwashe su su biyar ya kai su wajen manzon Allah, gaba ɗaya sai suka musulunta. To shine sai aya ta sauka ga wannan, aka ce wata bi ka bi sabila hanyar man wannan da ana bai mai da lamarin shi ilai zuwa gare ni. Amma wal ayatu bi itibarin lafzi, aya an tahi ga lura ga lafazi, ba a ce iyaka bi sababin nuzul ko wato iyaka wato bi hususus sababi. A'a, lafazin za a lura da shi. Duk wanda kaga ya mai da lamarin wato iyaka ya kwashe lamarin shi gaba ɗaya kaf, ya bar duniya ya bar lahira, Allah ya koma gare shi kadai, to shi iyaka Allah yake umarni ka bi. Allah bai yi umarni ya ce iyaka wato ka bi wani mai mulki ba. Allah bai ce iyaka ka bi wani katafaren mai kuɗi ba. Allah bai ce iyaka ka bi wani malami ba. Allah bai ce iyaka cewa dai man anaba, wannan da ya mai da lamarin shi ilai zuwa gare shi kadai, wato iyaka zaka bai zaka yi. Su ma marji'ukum, sannan makomaku ilayya zuwa gare ni take, fa unabbi'ukum, ina ba ku labari bi ma kuntum ga abin kun zanta amaluna kuna aikatawa. Ujazikum, kuma ina saka muku alaihi akan abin nan da kuke aikata iyaka Allah misali ma duk yadda yake.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يات بها الله، إن الله لطيف خبير.
Wato shi Luqmanul Hakim dan shi zo wato yana tambayar shi, ya ce ya kai baba, ya ce yanzu idan na tashi na je na tafka ɓanna, na tafka iyaka zunubi inda kowa bai gani na, shin can ɗin inda wato iyaka kowa bai gani na, to shi iyaka Allah kaka yana sani ko bai sani? To dalilin wannan iyaka me magana kenan. To irin wannan magana irin magana ce wato iyaka me ta kufaru. Amma shi biɗan ilimi yake yi inda zai koma ga yaƙini, bai jahilcewa musulmi, duk musulmi bai jahilcewa duk inda yake komai yake ɓoye ta kaɓanna Allah bai sani ba. Duk musulmi bai jahilci haka ba, musulmi ya san haka. Shi ne sa shi musulmi in ya tafka ɓanna ta daga shi sai shi ya san iyaka ɓannar da ya yi, ya san kuma Allah kaɗai ya sani. Mai wayo sai ya kama tuba can ga Allah, daga shi sai Allah. Kuma wato ya kama tuba sai kaga kuma iyaka Allah ya karɓe shi, iyaka mai Allah bai bayyana da sirri ne. To amma wannan shi waɗansu na cewa kahuri ne shi ne sai ya faɗa haka. Kahuri shi ne yake gani idan ya tashi ya je abu ɓoye kowa bai sani ba, to Allah ma bai sani ba. Shi kahuri shi abin da ya ɗauka kenan. To wannan aƙida ce ta kahuri. Wannan yana biɗan ilimi ne iyaka almisali ne yaƙini wanda zai iyaka zai zauna akan shi. To shi ne ya ce ya bunayyi, ya kai ƙaramin ɗana, haza min kalamin Luqman. Wannan yana daga cikin maganar Luqman. Ya ce inna lalle ita ɗabi'a wadda ta zama mummunar ɗabi'a. In takku bisa ƙalu habatan, in ta zama kwatancin habba. Min kardalin wato ya ka na gadagi ko kubibirwa. Wato kun sai ta zama fi sakaratin a cikin dutsenya, wannan dutsen ita ce wadda take duk ƙasa sab ƙasa bakwai. Ko kuwa wannan dutsen wata dutse ce wadda ba ta sama bakwai ba ta ƙasa bakwai. To wannan mummunan ta zamo a cikin wannan dutsen ofis samawati, ko wannan mummunan iyaka ta zama a cikin sama bakwai. Ofir Allah, ko wannan mummunan iyaka ɗabi'a mummunan wannan halin ta zama cikin ƙasa bakwai, ya tafi halla. Allah yana zuwa iyaka da ita. Wannan hasanatun ce wato iyaka ita ɗabi'a ko iyaka muni ce. Wa yahasibu alaiha, kuma wato yana yin hisabi akan ta, yana faɗa masa. Inna Allah, lalle Allah ka sani iyaka latifun. Lalle Allah mai tattafsan wato iyaka jin kai ne, kuma alimin bi kafiyatul umur. Masani ne wato iyaka da boyen al'amura duk kaf su ka sani. Kuma kabirun Allah wanda ya ka mai jarabtaccen wato ya ka sani ne. Ma'ana kullu shay'in alimin wato ya ka bi zuwari wato bi bawadinihi, wato kama huwa alimin bi zawahirihi. Ka sani yana faɗa mai iyaka Allah masani ne wato iyaka ga duk kowane irin abu, baɗinin shi wato iyaka da zahirinsa.
يا بني أقيم الصلاة وأمر بالمعروف.
وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
To har yanzu yana horon ɗan nashi, to amma wato aya ai da lafazin ake lura da shi, domin kamar shi ma haki ne. Ya kai ɗan ƙaramin ɗana, a ƙimi salati, wato ka tsayar da sallah. Ka tsayar da sallah to ya ka bi shuruɗiha da sharuɗanta, wa rukunaha da rukunanta, wa adabiha da dukkan wato ya ka wato ladubbanta shi ne mustahabbanta. Ka tsayar da sallah fa innaha hiya wato ya kame imaduddin, ita fa ita ce ya ka ginshiƙin iyaka addini. Wala annaha hiya munajatur rahman, dun ita ita ce wurin ganawa to ya ka da mai rahama. Wamur, sannan kuma ya kai ɗana kai horo bil ma'ruf ga abu mai kyau shar'an, duk abu wanda ya zama to ya ka abu mai kyau ya ka ga shar'an, kai horo ya ka wato aka shi. La'anna dala ala wato ya kame alal khairi ka fa'ilihi, domin duk mai shiryatar da to mutane zuwa ga mai alheri, to shi wannan ya kama shiryatar tankan mai aikata shi ne. Ma'ana duk waɗancan da suka yi aikin wannan aikin ya kana da shiryatar da su, sai an fara rubuta mai lada shi da ya shiryatar da mutane ga wannan alherin. Wanha yana cewa ya kai ɗana ka yi hani anil munkar shar'an, ga dukkan munkarin wato ya ka abu shar'an an ƙi shi shar'an akalan koko an ƙi shi wato ta wajen hankali au haƙiƙatin ko an ƙi shi ta wajen haƙiƙa, duk wannan abin wato ya ka kai hani a kansa. In kuma za ka yi hanin ka yi hani wato ya ka biya duka, ko bilisanika ka yi hani wato ya ka da hannunka in ka ga munkarin abu wanda aka ƙi shi shar'an au akalan au haƙiƙatin ya ka kai hani biya duka. Au bilisanika ko kai hani ya ka da harshen kai ya ka kai faɗa ka tsawatar abin wannan iyaka wato ya ka abin. Aw bi qalbika ko kai hanin wannan abin iyaka ga zuciyarka, kai kanka sai ka ki wato iyaka wa huwa ra'aful iman. Wannan wato iyaka shine mahi raunin imani, wanda in ya ga munkarin abu bai iya wato ya ka hana wannan abin ta hannu ne. In ya ga munkarin abu bai iya yin faɗa a bar wannan abin, amma shi wannan munkarin abin sai ya jaye ce cikin zuciyar abin shi ya ƙi shi, to duk ya fi kowa raunin wato ya ka imani. Wannan ya ka almisali hadisi wato in ana karanta shi ana karanta shi ba taɓa jin an fasarta shi daidai ba, wato ya ka sai shi Ibrahim ya fasarta shi. Ku ja mana hadisin da kyau a ƙara fasartawa. Mara aminkum mi falu gairuhu au wa huwa mi au bi qalbihi. Wato shi wato ya kame Shehu Tijjani na 'yan mota bayan ya baro Kaulaha, duk wanda to ya kame ya zo ya dawo ya ga ya hito daga Kaulaha sai ya tambaye su ce kai menene kuma ƙara samuwa sabo ga Shehu. To haka yake haka yake ya ka akwai wani wato ya ka almajiri nasu hadimi ne wato ya ka na Shehu, sai gashi ya zo sai kira shi, kuma yana ƙasa gare shi ƙwarai. Sai da ya kwanta yana sauraren ya ji magana wadda ta hito ya ka daga bakin halara saboda ladabi irin nasu, ya kwanta kamar shirin ya ce mai kaji abin, ya ce to ni ban ji komai ba. Sai dai wato ya kawo wani abu da ya kashi ya ce mara amirkum mankara hal yugayyirhu mi. To sai ce kuma in abin ya gagare shi sai ce bi lisani daga nawa in bai sami iko ya ce sai gayyarar da shi wato da zuciyar shi daga nan sai ce mai to ya ce fa zalika, sai ce waɗancan kaga ismul isharati bakin malamai su suna cewa fa zalika suna cewa ya kawo wancan, ashe kaga wancan ya kawo misali kai ka gani bai ce ya to ya ka fahabi ba. Wancan wanda zai gayyarar da munkarin abu wato ya kame wato biyadihi ko bi lisanihi ko ya ka to ya kame wato ya ka duk shine al'afur imani. Ashe wannan da zai ki abin cikin zuciyarka in ka ga duk wani abu na sabon Allah ya kaule ya kaule sai ka jaye abin cikin zuciyarka ka ki abin kwata-kwata ka koma iyaka ga Allah, duk kai ne a kawal imani. To ba taba jin fasarta wannan hadisin ba yadda yake ya kada misali ya ce domin wancan ya ka Kai ka taɓa ji aka ƙaribi na kusa ya ka an mai ishara da zalika? An sana ya ka hazi. Ya faɗa mai aka shehu ya ka Tijjani ɗan mutu ya ka garo ya ce ya ƙara kwanta ya ƙara ya ce ƙara bayani ya ƙara ga malanta ga ilimin ga shautuka ga komai ya ji abin da bai taɓa min. To haka ake so ya kame aiki da abin da mutum ya kai ya je abin nan. To shi ne sa wato nan wurin da ya kawo haka da ya ce wani ha'anar munkar, kai hani daga munkarin abu, abun bai duka ka sa hannu ko da ya kamata ya ka kai bugu kai bugu. Annabi ba yana yaƙi ba, to ai bugun ba na nafsu ba ne misali. To sannan abin ya gagara ya tsawa ka yi zuzzuwa da idanu kai faɗa ka nuna baka yadda ba kana ruwan zanzana ka hana munkarin abu. In abin kuma wato ya ka alal misali ya zan wannan bai mai, to daga nan fa bi kalbika wannan sai ka hannu kai wato ya kan munkarin abin nan daga nan ka hana shi ka tsatar da shi a cikin zuciyarka ka hannu abin kwata kwata daga shiga. To mu yanzu ya kaɓa na tamu ga abu in mun ga abu ana yi mana kyau, na farko dai sai mu ƙi magana saboda tsoro, wai har ku muke tsoro ba Allah ba. Kai dai mu ba mu iya sa hannu mu buge don a bari, kun ba mu iya wato ya kawo zai tsawa a bari. To tun da ba mu abin nan to muke mu ƙi abin cikin zuciyarmu kuma sai mu. To duk da mu da su ya kawo wato ya kawo almisali duk guda ne. In aka jira lahira ya ka Allah duk kama mu laihi da laihi gashi. Amma wato ya kawo misali in wace gagare ka in ka jaye abin ga zuciyarka ka ƙi abin to ka kauce gida. Masalan. To sibir kai haƙuri alama a sabaka irin abin da yake sa maka wato ya kai min janibil khalqi wa min janibil khaliqi, da duk irin abin da yake samun ka wato ya kai ne gehen halqu da kuma gehen alkhaliq wato ya kai mai halitta, duk abin da yake samun ka wato ya kai min jami'il musa'ib wato kai haƙuri. Al'amru bil ma'rufi, Shehu ya ce to shi yin horo da abu mai kyau ga shari'a, wannan hani anar munkari wato ya ka ga munkarin abu wato ya ka duk abin da ka gani munkari ka hana shi kamar yadda mutane su koma saiti wato ya ka ga barin sabon Allah. Labudda ba makawa an yi sabbi balararan zai dalilantar da cutuwa gare ka in dai har ka ce wato ya ka za ka yi wannan. To yasibu amira shi cutuwan nan kuma to zai samu wanda ke hora. Fala haza duk wannan ne shi Allah ardafahu bisab. Allah sai ya ba ma shi kuturna shi biyan mai da haƙuri. Ya ce ta ya kai haƙuri alama a sabaka duk abin da ke samun ka, abin nan da yake samun ka wato ya ka fi janibil khalqi a cikin duk janibi na halu. Aw min janibil khaliqi ko abin da ke samun ka na janibi wato na mahalicci Allah. Ka sa akwai wasu masaibu wanda sun hito ne daga Allah, akwai wasu masaibu wanda sun hito ne da dalilin mutane. To duk dai wato ya kai haƙuri akan su, amma kuma tare da bin waccan hanya wa wato ya ka masala. To balle a ce ba wato horo kake ba da aikin alheri ba hani kake buga munkarin abu irin dai hudodi wato ya ka ne da kullum. To duk Allah ya ka yana min yana horon min tunda ai can wato ya ka kan wata ayana ta uzul afa in kada hudodi da jama'a da komai da komai ka lizimci rashin riƙo, domin sai ka ga mutane na hito maka da wasu siffofi wato ya ka misali ga ka zo ka cewa ne na gane halin da kake tsakanina, na gane tsakanina da kai, na ga ce wa'arin kuma Allah ce baddale kakka nuna komai duk irin yadda kaga mutum ya bayyana ma da kiyayya da wato menene da komai ka baddale ka koma dolo baka gane ba. Bayan haka ya ce to kuma kana iya riko, in kai riko kuma daga nan duk abu ya lalace tsakaninku sai ce kuzul afa ka lazumci rashin riko. To kai dai da Allah ka huskanci Allah ka huskanci Allah to daga nan sai su shigo. Amma ka zo alal misali da amma abu wato ka riƙe kuma da amma abu kuma ka zo wato ko da lokaci ka riƙe wato cikin zuciya, to kuma ina za su shiru? Tunda wato ya ka kyan zuciya ake so, zuciya ta yi mi da kyau. To inna zalika lalle wato haƙuri ga sha'anin wato masa'ibu na khalqu da masa'ibu na khaliqu Min azamil umur, yana daga cikin manya-manyan wato al'amura.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
To Allah na ya mana wato training a nan don Allah yana son mu zama masu tsarki ga zahirinmu ga baɗininmu. Ka zama wato ya ka zahirinka mai tsarki kake. Baɗininka ya zama wato ya ka mai tsarki kake. Kar ka zo wato ya ka ga zahirinka kake da tsarki, abun ga baɗininka ya ka baka da tsarki. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa, amma kuma akan wusici wato na Luqman da yake maɗan shi. Wala tusair. Kakka karkatar da kaddaka kuncin kalin nasu zuwa ga mutane. Wai kai ka taso ya ka ga mutane ka ɗauka kai wata ciya ce, kai mai girma ne, kana tankama da wato ya ka kuɗi, ko kana tankama da mulki, ko kana tankama da ilimi, ka zo wato ya ka ka ɗauke kana ta kan tankama, kakkai haka. Komai mun wato ya ka mai zahirin ka ya zama mai kyau, baɗinin ka da can mai muni. Kuma Allah to ya ka zai kaskanta ka da me da wannan. To sa'ir tamil takabburan wato ya ka don girman kai, wato kakka ya ka wa ujuwan da mamakin kanka kai wani abu ne. Don shi ujubu kana yin shi ko kai ɗaya kake cikin ɗaki ko cikin gona kake ko me, kana ta wani wato ya ka kamar wata mucijiya na nan sai ka ji tana ta swa ƙasa. To haka ne ya ka wato kake, wai kai kana jin kana ta kumburi, kai mai kuɗi ne ko kai mai basarake ne ko kai mai ilimi ne ko kai mai mukami kaza, kai dai duk shine ujubu, kana mamakin kai kanka, kana da kaza, kana da kaza, kakkai haka. Wala tamshi, ya ce kakkai ta yi afir Allah cikin ƙasa hala kaunaka mara hankana takama, kana wani yankan takama kana haka. Duk waɗannan almisali komin kai kwalliya ta zahiri, baɗinin kai ya kama muni can ya riga ya lalace, domin baka tare da Allah, wanda kake tare da shi ya ka shi dan shi na sa duk malamin da kaga ya taso wato ya kana yankan takama, wannan malami ba bin shi ya kamata ba, ya ka abin da ya kamata ya ka kusa gura ku kiri shi, sai ya faɗi ya zube ya so mai, in ya mutu na wuri ya ka shari'a ta kashe shi. In kuma wato ya ka taso shi kaza ne ce ka ce a taimakon ka ne. Yanzu wannan ya ka lalata da kake saboda Allah dai ga in dai gaskiya ake so da Qur'ani da hadisi ba a wuce su, sai ka faɗa mana wato ya ka wannan mummunan wato ya ka aibi naka ya ka ina ka samo shi. Shi ɗan ya jawo ka kana zuwa ya ka kana jin mutane zaka halakar da su. Haka ya kamata ya kame wato amin, ba wai a ce wai a kimme. To ka ga mara han kana yankan takama, wai kai kana ji da kanka ga wani nau'in abu da Allah ya arzanta ka shi. To can cikin baɗininka ba wanda ya fi ka muni, sannan kuma ba ka tare da Allah. To tunda ba ka tare da Allah sai me? Inna Allah, lalle Allah la yuhibbu mai azabtar da kullum kutalin dukkan mai yankan takama ne. Mai azabtar da shi ne, domin baka cewa la yuhibbu bai so. So ba siffa bace ta Allah. Domin in ka hau mulki sai wato wannan da kake so sai rashin gaskiya. Tsananin son da kake mai sai rashin gaskiya aka ce ka hukunta shi, so sannan ya hana shi, ya hana ka. Sai ka kasa hukunta shi, to ka koma me? Nace ka koma me? Ka koma zalumi. Amma wancan wanda ya zama to baka so ya ka, amma eh kana iya hukunta shi. To wannan ba sifa bace ta Allah. Shi Allah in aka je lahira ba wanda ya gagare hukunta shi, babu. Sai dai in dai wato ya ka ba kai ba, kai dai kawai kiyaye ya ka doka. Nan sai ake cewa la yuhibbu mai azabtar da dukkan mai girman kai ne, mota bakatirin mai yankan takama yana alfahari yana ruhu fi mashihi a cikin tafiya tai. Duk wannan lokacin da ya kama wannan abin in ka gane shi la'antacce ne, adun Allah kuma darudun ne an halartar Allah, ba shi tare aka da Allah. Hukurin mai yawan bugun gaba to aka nan take ya kama ya ka kabilanci, mu masu kaza ne, mu masu asali kaza ne, mu masu kaza ne. Wani matsayi da Allah ya yi mai daga cikin makama to wai shine ya dogara shi yake ta wannan, sai ya koma ne sai ci Allah, sai shi ɗaya ribace shi. Allah nasa wato ga mutane.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wai shi Luqmanu yake ce mu shi, amma wato magana wato ya ka Allah ke mana magana, kuma Allah yana horon kowane wato ya ka misali in kai ɗaya ne in ku biyu ne, ka yi tsaka tsaka a cikin tahiyyarka, tawassut yi tsakiya, kar ka zo ka kama tahiya zagwar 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 haka ba natsuwa ba komai, sai ta kayan ma da muruwa sai haibar iyaka musulunci da kuma da gare ka. Kar ka zo ka kama tahiya sulululululu iyaka laba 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 wato ya ka misali wannan ba tahiya bace ta harkar bayan Allah. Tahiya za ka yi tsaka tsaka alal misali ba a cewa wato ya kame ta hidda kai a cikin waƙaru waɗanda ake so da sukuni wanda ake so, wato alal misali ga tahiyarka haka ake so. Sannan babu alfahari babu roho a cikin tahiyarka, sannan babu saunanci daga cikin tahiyarka, sannan babu walakantar da kanka ya ka a ce ya ka kai rago ne ko sakare ne ko ne, kai tsaka tsaka. Misali wagalul sunan kuma wato ka haffafa ikifil ka sassauta min sautuka wato min shay'in wato ya kame da sautuka daga wani abu daga sautinka, ka ban magana duk dai abuwa dai aka ba kai ba me ka zan ka magana wato ya ka tsakiya tsaka ya ka misali da tawalu'u da ladabi da komai. Kar ka zo ka yi magana iyaka ƙasa ƙasa sai ka ce ta ɗan dango, kar ka zo ka kawo magana iyaka sama sama sai ka ce ta ban kuɗi. Kaga Allah duk abin da yake so tsaka tsaka ake so, iyaka na wato hankali ake so, na kamala iyaka ake so. Allah bai so rashin iyaka kamala. Inna an kana asawat sani dai mahi muni wato muryoyi mahi kin wato iyaka muryoyi la sautul habir, wallahi wato muryar jaki. Shi jaki duk halitta Allah da ka sani kaf duk kukan da take zikirin Allah take tasbihi take kaf Allah ya sanar da kai wannan tasbihi ko Allah bai sanar da kai ba, amma ba da jaki. Shi jaki shine duk kukan da yake babu tasbihi cikin shi. Kuma sannan in ka ga kuka shedan ya gani. Daga nan ne aka samu da ka ji jaki ya kuka sai ka bi tsari. Shi kuma zakara duk inda ka ga ya kuka to mala'iki ya gani. Daga nan ne aka samu in kuna cikin tare ana na sai ga bawan Allah ya zo, da bawan Allah ya zo maza ka roƙi Allah, rahama Allah ta sauka. Kamar yadda ka san da zakara ya yi kuka maza ka roƙi Allah don rahama Allah ta sauka. To haka nan in kuna cikin taro sai ga shaidanin mutum ya zo, ko da shaidanin ya zo sai ka maza ka yi ta'awuzi, duk shaidan ya zo. Shaidan yana nan wannan lokacin. Daga nan aka mai aka zama.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Alam tara, alam taro, eh alam tara, shi yanzu baka gani ba ko baka sani ba ya kai ayyuhal muhadab, ana jingina wato ya kai lafazi wato ya alal misali da shi ar-rasulu amma wal muradu gairu kai da kake ji da kai ake sai ka dibo iyaka ni'imomin Allah. Yanzu baka gani ba anna Allah dahir Allah sakkara ya hore lakum dunku ba dun kowa ba. Duk abin da ka gani iyaka Allah ya halitta ya hore su ne dun dan adam. Ko menene ka gani wato iyaka Allah ya halice shi ne kuma ya hore shi wato iyaka dan dan adam. Shi kau dan adam wato iyaka al misali don shi ne na Allah. Sai an kawo dai ga mahallin kawai za a yi bayani. Ya hore ma fi samawati abin da ke sammai guda bakwai ma fitar da abin da ke kasai guda bakwai min shams shine na rana. Kadiba ya kawo misali ba a taba lokacin rana hitowa shi wato ya ka ta yi a ce to lalle wani noti ya kare ko ya ka ya tsaya ko wani ƙarfe ya cayi. War kamar da wata yanzu ba ku ga yadda Allah ya hore wata ba? Inda harka ce wato ya ka ta irin ɗan adam ba Allah ba da yanzu an samu wani lokaci an yi dare uku wato ya kame wani abu ya lalace. To wannan horewa ce ya kame. Yanzu in ka kwantar da hankali ka dibi girman rana da ya hore yana ta mutane da kuma yanzu ka diba Allah misali in ka ɗauko wata aka wannan baki in ka kwantar da hankali ka yi shi ƙarfi.
Amma da bai hore shi ba gare ka ba. Wan nujumi kuma sannan wato yadda ya hore taurari, duk waɗannan sanadaransu sai an koma ga wajen burji, za ka ji kowane ga amfanin da yake rana, ga amfanin da take ya ka burji, ga amfanin ka ji kowane dai sanadaran da yake saukowa ga ƙasa ya kan ana yin noma da su. Litan tafi biha, in shau ya ce aka duk ya hore su don ku amfani biha da su waɗannan abubuwa, da ranar da wata da tauraro. Walal kuma Allah ya hore rana ɗan ƙasa, ya hore wato ƙasa. Sai kawo ya ce iyaka kamar ya ce a amma fiha abin da ke cikin zasira ya ce mina simari. Na ɗayan wato ya ka bishi na ɗayan itatuwa, di ba ka gani yadda Allah ya hore su ko da lokaci fitowa suke, ko da lokaci fitowa suke, ba ku ba su ruwa, ba ku kaza, ba ku kaza. Da irin wanda kuke mai hidima da wanda ba ku mai hidima. Wal anhar da kuma ƙwaramu Allah ya hore suka ga sun ajiye ruwa su kuma suna gudanar da ruwa, kuna yawo da su da jirage ko kuna ta su kuna ta wasu abubuwa. Wada wa da wasu wato ya ka dabbobi duk Allah ya hore su da raƙumi da mi. Yanzu da raƙumi da gada wane ne wani ƙarfi, waye wani? Ko iyaka sa, amma saboda horewa ta iyaka ta Allah gashi kuna sarrafa shi, amma ya akai gada ba ku iya sarrafa ta. Wa azaba ga Allah ya cika ni'amahu ni'imomi ne alaikum bisa gare ku wato ya kana daban az-zahiriya wa batiniya. Ni'imomin nashi wato ya kana zahiri da batiniya wanda yake da ya janye guda ni'ima guda da ba ku iya rayuwa. Ko wannan hilin nan wanda muke sheda da Allah ya janye ta iyaka sai mu zo mun rasa inda za a sheda. Ruwa wannan ya kai misali ga nan Allah ya yawaita su, da Allah to ya kai misali ya mayar da ruwa suna da wahala kamar yadda fetur ke da wahala ya ka gani. Amma duk Allah sai hore su ko ina ga su nan. Ashe maganar zahiratan ni'ima wadda take zahira ana ganin ta, wa baɗinatan wato da ni'ima wadda take baɗina. To nan saboda shehu zai yi bayanin ya kawo waɗannan zahira da baɗina, mu wato ya ka mun wadatar abin da zai kawo bayani. Azabagallahu Allah ya cika ni'amahu ni'imomi ne ala ahlal arla akan mutanen duniya. Zahiratan wa baɗinatan. Alu sai suka ce ya Rasulullah ya kai manzo Allah man na'amu az-zahira. Mi an ni'ima wadda take iyaka zahira? Yaji sahabbai kenan suke tambaya annabi. Allah ya faɗi ni'ima zahira to mi ce ce wace ce? Ala sai annabi ya ce huwa ma ahsana min suratika. Shine abin da ya kyautata ya kyautatar na sura jikinka. Wannan shine ni'ima. Bai mai da kai wani muni ba, bai yi ka ba irin yado, bai yi ka ba irin wani irin halitta kamar maciji ga kana magana, bai ka dai wata irin mummunan halitta ba, ko ya ka irin dage, ko dai wato ya kame ya yi ka irin kwagwa. Sai kyautatar to wannan shine wa. Wa ma a adamina riziki da abin da ya ba da na abinci yau da kullum. Kullum Allah ya hora ma kafafu. Ko baka da shi sai Allah ya kawo ma. To abin nan da ya hore ma na yau da kullum wato ya ka shine ni'imar. To suka ce ya fara to wani ni'imatu albadina ya rasuluna? To ni'ima wadda take boyayyen ni'ima ba ya take ya manzo Allah? Ala sai annabi ya ce ma satara min sau'atika, abin da ya ɓoye ya lulluɓe shi na muninka. Duk ɗan adam da ka sani ya ka alal misali wato yadda ka san ƙayan lemu, inda ka san lemu, an san lemu ko? Don Allah ba ku ganin lemu ku ruga da gudu ko yawa in ya buga ɗiya. To ko da adam wai kamar haka yake. Sai Allah ya ɓoye duk munin naka ya ka alal misali abin da ake ganin ka ana ganin ka ya ka mutumin ƙwarai mutumin kirki. Amma wancan munin naka Allah ya ɓoye wanda ya ka shine ni'ima ba ɗin. Wanda Allah da ya bayyanar da wato ya ka halinka da ɗabi'arka da komai irin halinka mutane sun sani wallahi mai bin ka sallah bai ƙara bi. To wannan shine iyaka ni'ima mai baɗina. La'annahu annabi yana ba da labarin yana cewa don shi Allah satara minka ya ruhe aiboba da gare ka ma abin da ya ruhe da abin nan lau azharahu da a ce Allah ya bayyanar da shi a qarban nasu ilaika mai kusanci mutane zuwa gare ka la tarakaka da ya kakkaɓe ka ya wace ya ce akwai mutum wani irin ka. Amma wato ya ka misali in gashi aka an gare mu ne ya kawo kamar ya kaza ta hadi ya kada ta bi.
Wallahi bai sai aka koshe ɗaya aka ado sarbi ka aibi ba. Misali ya misali gane da shi ne ya kame yau azabaga ni'imahu, ya cika ni'imomi ne zahiratan wa baɗina. Annamu az-zahira, ni'imomi waɗanda suke zahire, ka husnul sura, kamar kyakkyawan halitta ka irin yadda Allah ya kera ka halicce ka. Kai da kanka iyaka zaka zo ka ce ka Allah na gode ga yadda kai ni haka, baka yi ni kamar irin wani ba, baka yi ni kamar irin wani ba. To wannan ni'ima ce zahira. Wa atidalil qama, da tsayuwarka gola tsayuwarka ta zan ta yi daidai, baka tan ka zama wani irin zabgege can irin katuwa, baka zama ribgi ɗaya ba wanda ka tashi aka kana ta tafiya aka kana ta nishi. Yadda dai ya tsaro halitta kai ya kana misali yadda ya kawo ka wannan ya kashi da ni'ima zahira. War hawasil kham, da kuma wato gabbai guda biyar wanda ya naka allamsu, in an shahe ka in kai shafa kana ji. Wa shammu, duk wato da ƙanshi da wari da komai kana ji. Wa sam, komai wato ya ka aka hudi duk komai ne kyas wato ya ka kana ji. Warbas, da gani duk abu wato ya ka komai ne ya ka kana ganin su. Wa zauku, komai ne kana jin ɗaci ne, kana jin muƙaƙi ne, kana jin hanani ne, kana jin komai. Kullu hadhihi, dukkan waɗannan abun ni'amun ni'imomi ne wato ya kawo da Allah ya. War rizqu, da abincin yau da kullum, kullum Allah ya hore ma abin da zaka yi kullum. Baka taba ganin a ce dan adam ya waye gari ba ya tashi ba abin da zai ci, ko ruwan wuta ake na yaki. Wasu hatul badani, da lahiyar jiki ko da lokaci ga ka fefefel lahiya lau baka me. Wato ya ka malamai wato ya ka suna cewa fuqaha'u suna cewa in kace ina son mata sahihiya, don wato ya ka ko da kace ba sahihiya aka kawo ma mai ido guda ko mai hannu guda ko mai kafa guda ko ya ko wani irin ciwo, in dai ba guda huɗu ba to sahihiya ce. Saboda irin ma wasu waɗannan duk irin yadda lahiyayyi suke suna zaune suna ji lahiya ɗauka jikinsu, to haka ya kama waɗannan suke. Sai in ka ce salimiya ne to kake nihi ya kama ƙoƙarin ko duk abin da ake kida shi aibi. Amma in dun sahihu ne to ya kama misali ko da kowane irin rashin lahiya ce sahihiya ce, saboda ba wani zahi take ji ba da wani raɗaɗi da wani mai, kamar yadda lahiya yake haka suke. To shine ya ce da sihatul wal aulada, da ɗiya da Allah ya baka, wannan duk dai wato ni'ima ce zahira. Wal amwala, da dukiyoyi waɗanda ya ka Allah ya baka, waɗanda ya ka ga su kace kace ana ganin ka da su duk dai abin nan. Saboda shi ɗan adam duk irin arzikin da kaga Allah ya ba musulmi ga duniya, wannan wato ya ka al misali babu sakamakon shi na lahira ko azara. Duk ni'imar da ka gani yanzu, duk irin wato mutanen Kuwait da irin wato ya ka mutanen mai, in dai musulman su ne, duk ni'imar nan da kake ganin su ba a cewa an ba su arzikin su na duniya ko na lahira. Haka kahuri, duk irin yadda kaga Allah ya jefa kahuri cikin kangi, duk irin yadda kaga kahuri ya shi na cikin kangi, ba a cewa wai an ɗebo azabar lahira an ba shi nan, cikin aljanna yake nan. Wa masahabatul anbiya, wato abutaka annaba, a ce Allah ya yi maka arziki ga ka ga tare da annabi kake, to wannan yana daga cikin wato ya kai ni'ima baɗina. Aura auliya, a ce Allah ya yi maka arziki yau gashi kana zaune da na Allah, zaman ka da na Allah, wannan ni'ima ce wato ya ka baɗina. Ba kuma ni'imar da ta kai a ce ya ka Allah ya taimake ka rayuwarka kana tare da annabi ko kana tare ya ka da wali, babu ita. Wasala, sallah, wannan Allah ya baka tsare iyaka sallah ni'ima ce baɗina. Wasu yamu, Allah ya baka ikon tsare azumi, wannan ni'ima ce baɗina. Wazzaka, Allah ya baka ikon hitar da zakka, wannan ni'ima ce baɗina. Musulmi nawa ne waɗanda kake gani waɗanda suka zan kahuran Allah, wanda wato ya ba su yi fidda zakka ko ta kuɗi ko ta dabbobi ko ta noma, amma kai Allah ya taimake ka gashi kana hidda ita, kuma in ka da ita kuma ka ba da ita inda Allah ya ce a ba da. To wannan kana hidda zakka tana daga cikin ni'ima wato me. Wa qira'atul qur'ani, Allah ya baka wato ya ka karatun qur'ani ka tsare ko da lokaci kana karatun shi, don Allah kake karatun shi a kallin martaba kenan iyaka, ko don imtisalul awamir ko iyaka don Allah shine kai ikhlasi lillahi ko billahi ko fillahi. Duk wannan ni'ima ce wato ya kame wannan. Wa hibzul qur'ani, Allah ya baka tsare qur'ani, ma'ana haddace qur'ani, ga qur'ani ga kanka ni'ima ce wato wannan badina. Allah ya baka tsare azkaranka ba su faɗuwa, duk ni'ima ce badina badina.
Kula hazihi ni'amun, duk waɗannan ni'imomi wato ya kami ya ce zahiratu, ni'ima ce zahira. To baɗinatun, shi ita kawo ni'ima wadda take baɗina, ka nafhin ruhi, kamar yadda Allah ya busa ruhi gare ka, wato ya ka alal misali, ka zama mai ka diba iyaka irin yadda asalin ka yake canda fil badana, a cikin jiki. Wal aqal, Allah ya baka hankali, hankalin nan an ce mishi aqalu, kamar da baibayi ne. Duk abin da zaka faɗa wanda yake mai haɗari, sai hankalin ne ya ɗaure kai, jawo kai, hana ka. Baka hankali wato ya kame. Wal fik, shi ma ana baka wato fikiru, tunane. Shi wato wasuwasi da bayanki shine na ɓanna, amma tunane mai kyau wanda yake ya kalli misali, daga nan sai ka koma ga tadabiri. Tunane mai kyau ya kai shi zai sa ka ya ka koma ga hanya ta ƙware, ka riƙe abu mai kyau, ka bi abu mara kyau. Wal ilmi, Allah ya baka ilimi nafi'an, mai amfani. Wal ma'arifa, koko Allah ya baka ilimin ma'arifa. Wal walaya, koko Allah ya baka walitaka. Wa mahabbatan nabi sallallahu alaihi wasallam, koko Allah ya baka son wato nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan yana daga cikin ni'ima iyaka baɗina. Ko ya baka wato iyaka son hamilu sirri, duk wannan yana daga cikin wato ni'ima baɗina. Wa sa'adatud dunya wa sa'adatul akhirah, arziki na duniya da arziki na lahira, kullu hadhihi ni'amun baɗinatu, duk waɗannan ni'imomi ne iyaka baɗine. Domin da arzikin na duniya to ya kano misali za ka samu iyaka arzikin na lahira. Wa domin arzikin na duniya ba to ba ka samu arzikin me wato na lahira. To azbagallahu a shi muna ta gudu a kai ƙarshe.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ce, Allah ya ƙara shehi lahiya. Tsohuwa ce tana da ɗiya mata. Shin wannan tsohuwa ana ba ta zakka?
To a lura da kyau, kuma a yi idiraki mai kyau, sannan kuma a yi fahimta mai kyau, domin akwai wahami. Wato shi wahami, wato yana abin da ake ce wahami, mutum yana iya ɗaukar abu ga yadda yake daidai, abu ba daidai ba ne. Kuma to ya ka aita tahiya, aita tahiya, sai can tsawon zamani sai gane wato ya kame na ɗaya kenan wato ya kama. To kuma akwai abin da ake ce ma ruju'i. Abin da ake ce ma ruju'i, mutum ne wato ya ka almisali, za a same shi ko malami ne, ko za a same shi shehi ne, ya wannan abu wato ya ka ba daidai ba ne. A hankali a hankali can batihi ya ƙara samuwa ya zurfi, sai ya ƙara fahimta yadda abin yake. To yana hallanta ya tara mutane ya ce, na yi wato ya kawo lokaci can da ina cewa kaza kaza ga yadda yake, amma yanzu ya kawo gaskiya, to na fahimci haƙiƙanin abin, to na yi ruju'i wato ya kawo gaba da cewa kaza ga yadda hukunci yake, na koma ga kaza ga hukunci haka. Dan Allah daga cikin su bai jin ƙaiƙayi, bai jin komai, sai ya koma. Don abu ne ana yi tun daga manya iyaka misali har wato ya ka misali, wato ya kashi ake cewa murju'un anhu, shi ake cewa murju'in ilaihi, wato ya ka musallam. Shi yasa ce a lura da fahimta iyaka da kyau. Idan aka ce da namiji da mace, wato ya ka ɗa ne. Wato idan aka ce ga mace, aka ce ga namiji, wannan lokaci sai suka zai ita matar nan tana da ƙarfin biɗa, uwan mutum kenan, ko uban mutum yana da ƙarfin biɗa, kaga wato uban mutum kenan. Ko da a ce shi ya yi ɗan gwati, an gane misali, shi ya yi ɗan gwati, to kana ba shi zakka idan ya tara wato ya kashe sharuɗa, saboda yana da ƙarfin biɗa. Saboda wannan lokacin ko da ɗan ya ɗauke nauyin shi kaf ya ɗauke, to ya ɗauke ne ta biɗar tabarruki, ba gehen shari'a ba ne. Da kan a ce Dangote zai bar wato ya kaci da uban nan nashi, uban nan nashi in ya kai shi ya kaga alƙali, abinda alƙali zai ce ya ka ya hore shi, ya ce ya ka don biɗar tabarruki ne don ka samu ya ka albarka, duk amfanin gare ka zai. In ya ce bai yi, to shi ko alƙali bai da hanyar da zai ce to na hukunta dole sai ka ci. An gane misali ko? To haka tsohuwa in tana da ɗiya mata, sai a diba ɗiya mata in mawadata ne. In ɗiyan matan nan suka zama mawadata ne, suna iya ɗaukar duk larurar uwarsu da komai da komai. To sannan ita wannan tsohuwa ta zan ba ta iya ci da kanta, Na ɗaya kenan, sai an lura da wannan. Kuma ba ta da abin da za ta ci da kanta. An lura da wannan biyu sai siffar nan ta abu. To wannan lokaci ba a bata zakka. Saboda wanda shari'a ta sa a ciyar da shi ta wajibci, to shi ita shari'a ta ɗauke shi shine gani. Ba wai kai ka miƙe ka ce ni zan hidda gani ba, a'a. Kamar yadda ka san shari'a hukunci ba a ma Allah katsalandan, Allah shi ke hidda da hukunci da kai ne. To haka iyakan sai abin da shari'a iyaka ta kawo, ba abin da za a yi mata iyaka to ka katsalandan mana. In aka ga kamar a ce tana da ɗiya mata, tun da kai ko ɗiya mace guda take gare ta ko daciya, amma ita ba ta da ƙarfin biɗa, na ɗaya kenan, kuma ba ta da shi. Ita wannan ɗiyar tata ta ɗauki duk larurar ta gaba ɗaya kaf. Sai shari'a ta mata, domin in ɗiyar nan ta ƙi ɗaukar larurar ta, ko ɗiyan nan mata suka ƙi ɗaukar larurar ta, idan ta kai su ga alƙali, alƙali zai hukuntar da su har ya ɗaure su gaba ɗaya. Kuma alƙali yana iya ƙwace dukiyarsu ya yanka musu, wato ya kame yanka mata nan a cikin dukiya. Amma aka zo aka ce ita wannan uwar tata irin waɗannan masu tuwo ne, masu suna sana'a su suna komi da komi, kaga dai talakawa ne, amma kuma suna iya biɗar su. To wannan lokaci wahalarta da na buƙatar shari'a ba ta ɗauko ta azzama wato ya kaɗiyanta ba, to nan ana ba ta zakka mu ɗaura. Sai an fahimta da kyau. Duk matar da ta zama to misali tana iya biɗa, ga shi wato ya ka tana ko kan biɗarta tana komi, amma sai dai ba ta da arzikin da za a ba ta zakka, to ana ba ta da zakka. Saboda wannan lokaci shari'a ba ta ɗauko wahalar duk da ita wadda ta fita azama ne wato ya kaɗiyar. To haka uba, akwai wani malami ne iyaka Sokoto ya kalma misali ga bana ya hukunci nake, sai na kira shi aka gaya nace malam hukuncin ba haka yake ba, ba a ba ya kan mai uba zakka da ɗa kaza kaza sai kaza kaza. To daga nan muka ƙara kaɗaicewa da shi aka na yawan fikira mai ɗauke shi, amma ina jiran ka. Ya je duk ya gama binciken da za shi ya kai ce kai, ya faɗo wata magana har yanzu ina jin maganar nan. Abin da ya ce wanda duk bai biɗi malamai ba ba shi aiki mai suwa ba. Sai na ji wannan ya kaka ba na wani da man gefe. To kuma ɗan bala'in kwalkwale ne da me wato aka da mai shi da kanshi sai da ya sallama saboda tsananin bin wato aka mai littattafai. Abin haka ne a zan ka fahimta da ɗauke wanda shari'a ta ce a ciyar da shi na wajibci, ɗa ƙarami wato ba a ba shi zakka, saboda shi ɗa ƙarami wato na buƙatar wajibi ne ga mahaifin shi. Ciyar da shi ta wajibci, in ɗanka ƙarami ka ƙi ci da shi, alƙali na hukuntar da kai. Amma da shari'i shi ma in bai da wadata, in ko yana da wadata duk wahalar shi wato ba a zama kowa ba komi na komi na shi ya ka da rayuwar shi duk da wato ya ka ga duk. To kaga haka uba, a fahimci uba. Uba sai ya zan bai da komi, bai da ƙarfin biɗa, sannan wato ya kada misali gashi da ɗiya sakwa sakwa, to sannan ba a bashi zakka. Saboda duk wahalar uban nan a ɗan nan an azabta su wannan lokaci ci da su ne ke wajibci. Wanda ake ci da shi ciyarwa ta wajibci, to shi wannan gani ne. Ba wai sai mai kuɗi ba hamamme, sai abin da shari'a ta ce wa da shi ne wato ya ka gani.
Alhamdulillah. Allah ya saka alheri.